Nan na a gidan Alu.
Ai ma Nura, idan ka duba ka gani, shi Alu, duk wanda ka gani suna tare sun rabu, baka taba ji an ce Alu ya ci amana te ba, sai dai ka ji an ce ya ci amana Alu.
Kai da anno indigene, ai gida haya ya kamata da kai.
Ma da ganin fuskar na san dai ta yi kai, don na ga ba haka ka hita ba, gashi ka dawo cikin farin ciki.
Wannan ra'ayi na saboda Alu mutumin mutane na, yana son talakawa, yana taimakawa talakawa. Ni ko dalilin haka nan niji ina so ne, kuma son da nake mai yasa mutane sun ka ɗaukan ni ma na zama iri ne.
Kai, Alu ya ce baya so ana faɗi ana cewa no indigene, saboda kowa ɗaya ne.
A taƙaice, an kafa wannan ƙungiya mai suna Gidan Alu domin nuni da irin aikinsa, lafazinsa da kuma umarninsa ga matasa. Kaga idan aka ce Alu, kowane harafi yana da ma'ana.
Ma ni ba na hana ka kai ra'ayinka, kuma haka kai ma ka san kai ka aure na igiya tana hannunka, amma lalle ra'ayi ni ma ina da nawa. Don haka ka kaga sai kowa shi ra'ayi.
To ki je ki abinki, ni kuma in je in wanda daga ra'ayi ba hana ki je ki adon ki ba.
To malam, sai ka gyara, don ba ambaton sunan manya haka ne yadda ka yi kai tsaye.
Wallahi ɗanga, in ka ga gidansu sai ka yi musu kuka.
Subhanallah.
Da ma fakiri ne shina da rai ya aka ƙara, ballantana yanzu kuma gashi babu.
Allah ka ba Aliyu long life. Allah, Aliyu ya taimaka mutane da yawa. Ya samu wasu motoci da gidaje. Allah, give Aliyu long life.
Le ai yana ɗaya daga cikin marasa lahiyar ido waɗanda Alu ya ɗo nauyi an kawo aiki.
Tun farko da na sani da ba nan naka yi wa ba, da can naka nuhata.
Ba ko da irin wannan zancen da ka zo min da shi ba.
A to ranki daɗe, akwai zancen da ya wuce kana da lalura ka a taimaka ma?
Lalura gaskiya ce, kuma kowa da irin tashi, shi ma taimako kala-kala ne. Amma kamar yadda na ɗauko ma bayani, mu nan ƙungiya ce kawai, kuma ka san kowace ƙungiya tana da irin tata alƙibla. Mu mun riƙi Sanata Alu Magatakarda Wamakko a matsayin jigon mu, domin kuwa mun gamsu da irin tsarin shugabancinsa tun yana gwamna har yanzu da yake sanata.
Ga wannan. Ka je ka so min kaset wanda mai waƙa cewa Sokotawa suna bayan ka. Mu ma muna bayan Alu. Je ka so min wannan kaset.
E ma ka ba da kuɗi a somawo kaset na Sakkwatawa suna bayan ka.
Muna bayan ka.
Na miki alƙawari, wallahi insha Allah da na dawo wallahi kuɗin ki na waɗancan shekarun jiya na jiya duk za a miki.
Ni wallahi na ji daɗin wagga lalura. Yanzu kana gani da mai girma Aliyu ya kawo mana transformer ga. Ga ta nan, in kulla soɓi, in yi kunu, in zuba ruwa. Eh, a sallamo a sayi, duk da yara ban basu baya ba. Sai na kulla musu kankara sun taho sun sayi, in tara kuɗi na ka ce in ara ma a yace bani. Yanzu sadda babu transformer ga kwanaki a amaga. Sai mu kwana 3 gida gashi ba aza a tukunya abinci don taɓa ta.
Oga ma mata ta huɗu, ɗana 24.
Forward, mata huɗu.
Ɗa 24 kuma.
Da 24?
Eh. Kuma duk
Ɗaya baka da hankali.
A taƙaice, an kafa wannan ƙungiya mai suna Gidan Alu domin nuni da irin aikinsa, lafazinsa da kuma umarninsa ga matasa. Kaga kenan idan aka ce Alu, kowane harafi yana da nashi ma'ana. A aikinsa, L lafazinsa, sai U umarninsa.